Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da saduwa da ku a wannan hili na musamman inda za mu yi wata tattaunawa ta musamman da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani, a kan sabon lumfashin da ƙasarmu ta samu a sakamakon juyin mulkin da ya wakana a ƙasar nan a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kamar yadda kuka sani, yau watanni 2 kenan da ƙasarmu take gugurmayar tabbatar da cikakken 'yancin kanta a huskar duniya da kuma ƙwato dukkanin haƙƙoƙin da aka tauye mata yau shekara da shekaru, a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa da jami'an tsaron ƙasarmu suka girka da kuma gwamnatin wucin gadin da ta biyo baya akan haka. 'Yan ƙasa da dama sun fito sun ba da goyon bayansu a cikin wannan tahiya. Amma a yau mun shirya wannan tattaunawa ne da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani, saboda sanin ina aka kwana, ina aka tashi a cikin wannan gugurmaya ta yau. Shugaban ƙasa, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kamar yadda na bayyana yanzu a muƙaddama, abu ne sane ga kowa yau a duniya cewa tun a ranar 26 ga watan Yuli, jami'an tsaron ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin ku, a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa, suka kama ragamar mulkin ƙasar nan. Kuma a cikin jawaban da kuka yi zuwa ga 'yan ƙasa, kun sha nanata cewa ga dalilan da suka sa aka yi wannan juyin mulki. Yau muna ganin cewa lokaci ya yi wanda za ku yi bayani da harshen Hausa, saboda mafi yawan 'yan ƙasa na birni da na ƙauye su fahimci menene manufa, ina aka dosa a game da wannan sabon lumfashi da ƙasarmu Nijar take tinƙaho da shi a yau.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi ma godiya da wannan dama da ka ba mu, ko da an ɗauki lokaci yau wajen wata 2, amma dole ne mu gaya ma 'yan ƙasa ga harshen da za su ji, duk da mun yi shi ga Turanci, menene dalilin da ya sa mun ka juye mulki. Amma kan ni ba da amsa ga tambayarka, ina kai wa ta'aziyata ga sunana, ga sunan abokan tahiya, ga sunan 'yan ƙasanmu duka, ga uwaye, iya da matan waɗanda sun ka rigai mu, sojawa da farar fulla. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamtashe su. Muna kai wa godiya ga 'yan ƙasar Nijar da aminai na ƙasar waje da sun ka tashi sun kai tsaye, tsayen turmi, sun ka kawo muna goyon baya bisa kai ga wannan sabuwar tahiya. Dalilan da sun ka sa wannan juyin mulki suna da yawa, amma sai dai a yi kwatamci a ɗauki biyu ko uku a gaya ma jama'a. Na farko, ko da ba sabon dalili ba ne, tunda ɗan ƙasa duka ya san abin da ke ga wakana, shi ne na gurɓacewa tsaro cikin ƙasanmu. Banda tsaro ya gurɓace, sai ya ƙara rikicewa gaba ɗai, ya kai wani wurin da in ba da an ka kare ba, da ba a san ba inda yau tahiyar nan za ta kai wa mu. Na biyu shine kuma na handama da babakere. Abin ƙasa, abin 'yan ƙasa ya zamanto abu ne da ba a tada, ba a kewayawa. Mutum guda sai ya kwashe abin miliyoyi na mutane. Shi a wannan maharin hitowa da mun ka yi, mun ka ce to wannan tahiya ya kamata a tsaida ta, in ba son muka yi wata rana ba mu tashi ba mu da ƙasa, ba mu da 'yan ƙasa. Don ta'addanci zai tsanani, tsananin da zai yi kuma shugabanni suna gani suna rufe ido, ko suna gani sojawa na ba su mahita amma suna walwalewa. Kenan abin shi ya sa mun ka ce a tsaida shi. Kowa ɗan ƙasar Nijar, ko cikin ƙasa kake ko waje kake, ka san da harkar cin arzikin ƙasa, mutane 'yan kurakurai sun Sun kame arzikin ƙasa sun maida shi kamar gado. Yau in aje a lisaha ne ɓannar da an kai bisa kai ga arzikin ƙasa, Allah ɗaya san iyakarta. Amma masha Allah, kuma insha Allah za mu ɗaukan matakai, wannan abin sai ya zama tarihi. Shi a amsar da zani baka bisa kai ga dalilan da sun kasa mun kai wannan juyin mulki.
Na'am, mai girma shugaban ƙasa, dangance da waɗannan dalilai guda biyu masu ƙarfi da kuka kawo. Dalili na farko shine na taɓarɓarewar sha'anin tsaro. Dangance da haka, mun ga cewa gwamnatin wucin gadi da kuma majalisar ceton ƙasa da kuka kafa, tun kwabin fara kun yi tir da Allah wadai da yarjejeniyar tsaro da take tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Faransa. Kuma sane ne ga cewa kowa cewa shekaru da dama ƙasar Faransa ita ke dafa ma Nijar kafaɗa da kafaɗa a cikin sha'anin tsaro da sauransu. Wai wannan yana iya nuni cewa daga yanzu muna da tabbacin wani sabon salo kenan na yaƙi da ta'addanci da kuma sauran wani fashi da makami saboda tabbatar da tsaro a cikin ƙasar nan tamu, dangance da wannan niyya da kuka ɗauka? Kuma idan haka ne, ina aka kwana yau a cikin sha'anin yaƙi da ta'addanci ma a cikin waɗannan kwanaki? Sannan wani irin sakamako aka samu na alheri a kai?
To, shi shigowar 'yan ƙasar Faransa a Niger yana da tarihi. Mutane yalla sun mance ne, ba kama wadda suke gayi ba, shekara ta 2012 ko 13 sun ka shigo. Sun shigo tun 2000 da shekara 10 ina ji. In kuna tune, an yi ɗauka wasu 'yan ƙasar Faransa nan gidan shaƙatawa da aka ce ma Le Toulousain ina ji. Tun wannan lokaci, bayan shi kuma an yi ɗauka wasu 'yan ƙasar Faransa can Arlit, kuna tune da shi. Wannan lokaci sun ka zo. Da sun ka zo, ba su zo da yawan da ya ƙaru ba bisa kai ga shekara ta 2012 ko 13. Tun wannan lokaci sun so su zamna, sun biɗi su gyara takardu. Wannan lokaci, in kuna tune, milkin soja ne. Wannan lokacin milkin soja, sojawa sun ka ce to, an yi zaɓe, mu yanzu ba mu da izinin mu ba ku takarda mu ce ku zamna ƙasanmu, ku bari sabbin shugabanni in sun zo, waɗanda 'yan ƙasa sun ka zaɓa, su za su amincewa ko kar su amince da zaman ku Nijar. Ka yi gayi ka ce Faransa mai kama ma Nijar yaƙi ga ta'addanci. Faransa na kirarin kama ma Nijar ga ta'addanci, amma a zahiri ba haka ba yake. Tunda in haka yake, shekara 10 ba a kaiwa war haka ta'addanci na nan sai ƙamari yake yi cikin ƙasarmu Nijar. Sun yi kirarin suna kama muna, kuma mu mun gani, 'yan ƙasa sun shaida. Shekara 10 da sun kai, ɗan ƙasarsu nawa ya mutu cikin Nijar? Ko guda. Ɗan ƙasarmu Nijar nawa sun ka mutu? Dubaye, sojawa da farar fulla, Allah ɗaya san iyakarsu. To wannan abin dan kirarin Faransa ta ce tana kama muna, mu kuma mun san ba kama muna take yi ba, sai mu ruhe ido, mu kama baki, mu yi shiru? Bai yiwuwa. Muna cikin wannan zama, mun ka ga na makaho ne an ka ce an lumce ido amma ba a ga kyawun makabta ba. Kuma mun ka san da in mun bi da ruhe ido, to ba mu san ramin da za mu faɗawa. Shi yasa mun ka ce to wannan abin mu tsaida shi, tun da jan kunne mun yi jan kunne ba a saurara muna ba, shawara mun yi shawara ba a ɗauke ta ba. Mu tsaida wannan tun abin bai kai lalan wuri ba. Mu tsaida, mu sake tsari. Ga ganinka, ta'addanci, tashin hankali, fitina cikin Nijar ana iya kare shi, ana iya magance shi ba da haɗin kan ƙasashen da ake waye da mu ba, kamar su Mali, kamar su Burkina, tunda mu dukan ƙasashe waɗannan cikin wannan matsala muke. Kowa ya san Mali tana cikin tashin hankalin ta'addanci, Burkina ta shiga cikin tashin hankali na ta'addanci. Ƙasashen nan kuma Sai shugabanninmu na wannan lokaci sun kai musu wariya, sun ka rantse da ba za su haɗa ƙarhi da gwiwa ba da waɗannan ƙasashen a samu a ciwo kan tashin hankalin da ke addabanmu. Mun ka sake tsari, mun ka ce kwanciyar hankalin ƙasar Nijar bai yiwuwa sai akwai kwanciyar hankali Mali. Kwanciyar hankalin Mali da Nijar bai yiwuwa sai akwai kwanciyar hankali Burkina. Ka ji sabon tsari da mun ka ɗauka, kuma ga ganinmu 'yan ƙasa na shaidu, wata 2 ne mun ka yi. Wata biyun ga in kun lissafa, ba a bar mu da ta'addanci kawai ba da ya addabe mu. An ka tada wannan ƙungiya da muke ciki, ECOWAS, an ka ce ta kawo muna hari. Kenan dole sai mun keɓe soja masu kare mu da sherin ECOWAS. Mu keɓe soja masu kare mu da harin 'yan ta'adda. Mu keɓe soja masu karewa ƙasanmu da cikinta da iyakokinta duka. Mu keɓe soja masu karewa arzikin ƙasanmu Nijar. Wannan abu mun san duka da manufa ne an ka samu mu yi wannan. Amma duk da haka nan, duk da ana biɗa a raba hankalinmu bisa kai ga tsaro, yau ina iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tunda abin da mun ka cimma cikin wata 2 na rabuwa hankali, mun san da inda ba da rabuwa hankali ba, da ta'addanci sai dai ya zamanto kuma wani tarihi cikin ƙasarmu Nijar.
Na'am, na'am. Mai girma shugaban ƙasa, har yau dai bisa zancen maganar yin tir da Allah wadai da waɗannan yarjejeniyar da take tsakanin Faransa da Nijar. Sakamakonta mun san da shi ne a soke ita wannan yarjejeniyar, a kori sojojin Faransa daga ƙasar nan da kuma jakadan ƙasar Faransa ma, wanda shi a halin yanzu ma an tusa ƙeyarsa ya tahi. Abu ne kuma wanda 'yan ƙasa da kansu suke jira sosai da sosai, suna jiran su ga cewa Faransa sojojinta ta kwashe kayanta ta tahi da su. Wai yau ina aka kwana game da zancen hita soza nan daga ƙasar mu?
To, alhamdulillah. Soja dai na farko, jakadar Faransa wadda ka gayi ya ce bai tahiya, amma ya tahi. Kuma rijejeniyar da akwai tsakankaninmu da Faransa, mutane su gane, su sun ka hito, sun ka ce sun tsaida duk hulɗar da suke yi da sojawan Nijar bisa kai ga tsaro, har ta'addanci mai tsanani da aka ce ma terrorism, sun ka ce ba su yaƙen shi. Mun ka ce to, ku kun ce dalilin da kun ka zo Nijar shine ku kama ma ƙasar Nijar, duk da mun san ba gaskiya ba ne, amma mun ka ce kun ce ku kama ma ƙasar Nijar a yaƙin ta'addanci. To kun ce kun soke, ina hujja kuma ta zama Nijar? Babu. Mai yanke wuya ya yanke wuya ko, tunda sun ka ce babu wannan hulɗa, babu wannan kamawa a yi yaƙin ta'addanci, to ba mu ga unhwanin zaman su Nijar ba. Mun ka hiddo doka, mun ka ce su kwashe nasu da nasu su bar muna ƙasa. Ka ji ɓaɓatun da sun kai ta yi, sun ka ce mu ba zaɓaɓɓi ba ne. Mun yarda mu ba zaɓaɓɓi ne ba, amma mu ƴan ƙasar Nijar ne.
Tabbas.
Kakin ne da kakin ne, ba mu san wata ƙasa ba sai Nijar. Kamar mu tashi mu je Faransa ne, tsammanin ka ko da takardu ma a ce muna mu bar Faransa, kai ga ganinka ko cikin mahalki ne muna cewa ba mu barin Faransa?
Ba zai yiwu ba.
Bai yiwuwa ko? To, wadda bai yiwuwa can nan ma, zamanin da sun ka sani, lokacin da sun ka sani, shugabannin da sun ka sani, waɗanda suke iya yi ma hurjin Musa wannan sun wuce, ba su ba ne. Mu ba mu taɓa shakka ba da za su bari Nijar. Kuma al'umman Nijar ta ce muna mu yi shiru, ba sai mun yi magana ba, mu barta da su, radda za su kwashe kayansu, ba su ma shirya ba za su bari ƙasarmu Nijar. Al'umma ba ta Nijar kawai ba, 'yan uwa da aminan arziki na Mali, na Burkina, na har da Najeriya da Benin.